Jama'a, salamu alaikum. Asiri yana ƙara tonuwa bayan wannan mummunan harin da aka kai a ƙasar Mali. Idan ba ku manta ba, cikin wannan hare-hare da ake kawowa, lallai mutane da dama suna fitowa suna yaɗa jita-jitan cewar lallai an kashe ministan tsaro, wanda har yanzu wannan maganan babu wani takamaiman bayani game da kashe ministan tsaro. Abin da zai baka haushi shine ko da wane lokaci irin waɗannan abubuwan idan sun taso, wanda za ka ga 'yan ta'adda sun kawo hari, a'a koko minista bai da lafiya, ko shugaban ƙasa bai da lafiya, ko kuma dai wani jigo a gwamnati bai da lafiya, za ka ga lallai ana ɓoyewa, ba a son kowa ya san da wannan magana. Wanda kuma abin da mutane ya kamata su sani shine ko da wani lokaci duk abin da aka ce ma gaskiya gaskiya ne, kuma duk abin da aka ce ƙarya ƙarya ne. To wannan maganar haka take. Idan har wannan ministan tsaro ya mutu na ƙasar Mali, to lallai duk ɓoye-ɓoyen da gwamnati za ta yi, dole a ƙarshe za ta fito ta bayyana. Idan kuma lallai yana nan a raye, shi ma fa dole zai fito ya yi magana. Domin idan ba ku manta ba, a kwanakin baya da aka kai irin wannan hare-hare na ta'addanci a ƙasar Iran, kuna ganin abin da ya faru, wanda a lokacin nan da aka ce an kashe wannan jagora na addini, shi ma haka ƙasar ta fito ta ƙaryata, ta ce wannan jagora ba a kashe shi ba, wanda kuma su sun tabbatar da cewar wannan jagoran ya rasu. To amma an yi haka ne domin a kwantar ma talakawa da hankalinsu. Amma da yake a ƙarshe duk da wannan ɓoye-ɓoye da suke yi, dole sai da gaskiya ta halinta, inda kuma suka fito suka bayyana cewar lalle ya rasu. To haka shi ma yanzu wannan ministan tsaro, in dai ta tabbata cewan ya rasu, to dole gwamnati za ta fito ta yi cikakken bayani na cewar lalle ya rasu, babu abin da za a ɓoye a ciki. Saboda ko da wani lokaci shi dai rayuwar nan kowa ya san cewar in dai yana da rai, to watan wata rana za a wayi gari kuma zai koma ga Allah. Dole ne wannan haka take. Kuma ita wannan rayuwa da muke ciki, babu wanda ya fi ƙarfin cewar 'yan ta'adda su kawo hari su kashe shi, domin wannan ba wai abu ne baƙo a faɗin duniya gabaki ɗaya ba. Domin hatta shugaban ƙasa yana kan mulki, 'yan ta'adda suna iya kawo hari su harbe shi da bindiga su halaka shi, ko kuma su dasa mai bam kan hanyar da yake bi ya tashi da shi. Wannan ba wani baƙon abu ne a faɗin duniya gabaki ɗaya ba. Lallai haka ta sha faruwa ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Sai dai ko da wani lokaci abin da hukumomi ya kamata su ɗauka shine idan abu ya faru akan wannan, to lallai a yi ƙoƙari a magance na gaba wanda zai zo. Tunda ka ga yanzu wani 'yan ta'adda da suka kawo hari a wannan ƙasa ta Mali, wasu za su ce sun kai mutum 1000, wasu za su ce sun kai mutum 2000. 'Yan ta'addan dai a taƙaice suna da tarin yawa, kuma sojawa sun yi ƙoƙari yadda ya kamata, sannan su ma talakawa sun yi ƙoƙari yadda ya kamata, domin da 'yan ta'addan nan suka shigo suka kawo hari, sojoji sun fatattake su, wanda kuma suka yi yunƙurin su gudu da raunuka, ko an harbe mutum a ƙafa, ko an ji mishi wani ciwo, su kuma talakawan gari za su sa itatuwa su ma su buge su. Haka aka dinga yi har Allah ya ba da sa'a aka samu gagarumar nasara. To amma mutane abin da ya fi kamata su sani shine ko da wani lokaci abubuwa irin wannan idan sun faru, ba komai ne su jami'an tsaro za su fito su bayyana ma duniya halin da ake ciki ba. A'a, sai a hankali a hankali ne ake fitowa a bayyana wa mutane abubuwan da suke faruwa. Domin tun da aka kawo hari a ƙasar Mali, da dama akwai wanda suka fito suka nuna cewar lallai 'yan ta'addan nan su ne suka samu nasara akan sojoji na ƙasar Mali. To amma kuma sai gashi daga baya faifan bidiyo ya bayyana inda cewar lallai su 'yan ta'addan nan su ne aka samu nasara kansu, tunda kowa dai ya ga wannan faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta, wanda 'yan ta'addan nan banda waɗanda aka kashe, lallai kuma ga wasu wanda aka kama su masu tarin yawa, wanda kuma irin wannan shine ake cewa reshe ya je ya juye da mujiya, domin su sun je su yi ɓarna ne su kashe jama'a, a ƙarshe kuma su aka kama su aka kashe su, sannan kuma aka riƙe wasu da ransu, wanda kuma har yanzu lalle hukumomi suna nan suna ci gaba da bincike. Lalle duk lokacin da suka zo suka bayyana cewar abin da suka binciko game da wa'innan 'yan ta'adda, shin wane ne ya turo su, shin menene ƙudurin su na zuwa su tayar ma mutane hankali ana cikin zaman lafiya, lallai za mu kawo muku cikakken labarin abin da ke faruwa. Amma a yanzu ma za mu sa muku wani faifan bidiyo wanda ya fayyace komai filla-filla na dalilin Wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasan Nijar da Mali da sauran kuma ƙasashe maƙota. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci za ka ga hukumomi sukan fito su kira ga talakawa cewar lalle su zauna lafiya, sannan kuma a kira ga wa'innan 'yan ta'adda lalle su aje makamansu domin su rungumi zaman lafiya. Amma kuma sai ga duk irin wannan kiraye-kiraye da ake musu, yadda ka san ba su ji, kuma ba wai ji ne ba su yi ba. Abin da zai baka haushi shine sai fa wa'innan mutane sun riga sun shiga hannu, to daga baya ne kuma sai ka ga mutum yanzu yana so ya za a yi ya samu ya tsira daga hannun jami'an tsaro, wanda kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin kamar yadda jami'an tsaro suke faɗa shine, idan har ka san kai cewar ɗan ta'adda ne, to kafin fa ka shiga hannunsu lallai ka tuba, ka kawo makamanka, ka miƙa wuya da kai da yaranka. Idan kai haka, lallai su jami'an tsaro ba su taɓa kama ka su hukunta ka ba, domin sun san cewar lallai ba wai da ƙarfi ne suka kamo ka ba, a'a, kai ne dan kanka kace lallai ka tuba kuma ka aje makami kuma ka rungumi zaman lafiya. Domin haka kuma jami'an tsaro su ma za su yarda da haka kuma za su karɓe ka hannu biyu a ci gaba da tafiya tare da kai. Domin idan ba ku manta ba, da dama ana samun 'yan ta'adda wanda za ka ga da su matsa da kawo hare-hare, amma kuma daga baya su ce lallai yanzu sun riga sun tuba. Kuma duk daga lokacin da ɗan ta'adda ya tuba, wani lokaci ma za ka ga akan haɗa su da jami'an tsaro, domin su suka san sirrin inda 'yan ta'addan nan suke zama. Wani lokaci ma za ka ga ana shiga dazuzzuka, duk inda aka san cewar akwai 'yan ta'addan nan, su wannan tubabbin 'yan ta'adda za su kai jami'an tsaro. Ka ga a hankali a hankali duk wanda ba su tuba ba ana kamo su ana hukunta su. Sai dai kuma wani lokaci ana iya samun matsala inda zaka ga su wayannan 'yan ta'adda wanda suke daji a zahiri sun zo sun tuba, sun nuna cewa lalle sun aje makamansu, sannan kuma an haɗa su da jami'an tsaro. Sai kuma ana samun wasu daga cikinsu sukan zama munafukai, inda kuma su waɗancan 'yan ta'adda na cikin daji, su wa'innan wanda suka ce sun tuba suna tare da jami'an tsaro, lalle suna musu informa. Sai dai a nan muke kira lalle ga jami'an tsaro, duk fa mutumin da ya tuba ya zo ya aje makamansa, to idan kun karɓe shi, lalle ku san wace irin tafiya za ku yi da shi, domin akan samu ɗaiɗaiku daga cikinsu wanda za su nuna cewa lalle sun tuba, amma fa ba tuba ne suka yi ba, suna nan suna ma waɗancan na cikin daji informa ne. Shi yasa za ka ga da dama wani lokaci jami'an tsaro sai sun shirya za su je su yaƙi 'yan ta'adda, amma kwatsam sai ga wannan 'yan ta'adda sun samu labari. A rasa ta ake shin 'yan ta'addan nan su je suke cikin daji, ya aka yi suka samu labari? To lallai mafi yawanci irin waɗanda suka ce sun tuba sun aje makamansu, to lallai mafi yawanci su ne fa suke ɗaukan labari su aika ma waɗannan na daji. Tunda dai kowa san yanzu halin da muke ciki, zamani ne Allah ya kawo mana mai sauƙi, saboda kana da waya a hannunka, take yanke zaka kira duk inda ka ga dama, ba wai ƙasar da kake ba, ko ma wace ƙasa ce a duniya zaka iya kira kai magana da mutum. To mafi yawanci suna yin amfani da irin wa'innan dubarbaru, wanda kuma a ƙarshe suke kiran wannan 'yan ta'adda na cikin daji, wanda za ka ga da zaran sojoji sun bi hanya suna ƙoƙarin su je su kai waɗancan hari, sai ga an aje bama-bamai akan hanya, wanda kuma a ƙarshe za ka ga an taka an ma sojoji kisan gilla. Idan ba ku manta ba, irin wannan shirin da ake na zalunci a kwanakin baya ya faru a ƙasar nan tamu Najeriya, inda wasu sojoji suka yunƙurin su shiga dajin Sambisa domin su je su yaƙi 'yan Boko Haramun. To amma kuma a ƙarshe wannan 'yan Boko Haramun sun samu labaran sirri cewar sojojin nan za su kawo musu hari, wanda kuma a ƙarshe akan hanyar da sojojin nan suka biyo aka dasa bama-bamai, wanda kuma gaba ɗaya wannan sojojin duka aka kashe su. Sannan kuma banda shi, a cikin watan azumi kuna gani sun kai wani mummunan hari a garin Ngoshe, inda suka kashe sojoji, sannan kuma suka ɗebi mata da ƙananan yara sama da mutum 400 da wani abu, wanda kuma har yanzu lallai suna hannunsu. Duk da dai sun ce lallai ba za su taɓa sakin wa'annan mutane ba sai gwamnatin Najeriya ta biya musu buƙatunsu, wanda kuma suka buƙaci lallai a wannan lokaci sai an ba su kuɗi da ya kai kimanin biliyan 5 na kuɗi. Amma ita kuma gwamnatin Najeriya har yanzu bata fito ta ce komai game da wa'annan mata da aka kama da ƙananan yara ba. Su kuma kowa zai ya san cewar iyalan wa'annan mutane a halin da ake ciki yanzu lallai ba su da wannan kuɗi da za su iya bayarwa su fanso waɗancan mutanen nasu. Abin da zai baka haushi shine su kansu yanzu wa'annan 'yan Boko Haramun fa suna ikirarin cewar lallai su musulmai ne, amma kuma kowa ya san wannan abin da suke yi zalunci ne. Kuma shi musulunci babu wani abu da ya haɗa shi da zalunci. Shi musulunci abin da aka sani adalci ne, kuma duk wanda yake musulmi na gari lallai ya yarda da adalci kuma bai yarda da zalunci ba. To amma ka duba gani, irin wannan 'yan ta'adda sai su zo su ta'addanci kowane lokaci, sannan kuma su ikirarin cewa lallai su musulmai ne. Kuma irin haka da suke lallai suna ɓata musulmai suna a idon duniya. Kaga wannan ba abu ne wanda ya kamata ba. Idan za su zaluncin su kawai sai da cewar su azzalumai ne, su je su zaluncin su. Idan kuma musulunci za su yi, lalle su daina wannan zalunci, su dawo cikin ƴan uwa musulmai, a haɗu a yi musulunci nan tare. Amma kowa san cewar irin waɗannan abubuwa da ƴan ta'adda suke lallai ba musulunci ba ne, zalunci ne. Ga dai cikakken bidiyon za mu sa muku domin ku kalla.
A rikicin da ake fama da shi a Mali yau, wanda ya yaɗu zuwa sauran ƙasashe makwabtanta irin su Nijar da Burkina Faso, kamar haka ya fara a 2012, inda ita wannan ƙungiyar ta 'yan tawaye ta Azbinawa, waɗanda su suna da gwagwarmayar ta siyasa fiye da shekaru 60, ma'ana tun samun 'yancin kai, FLA, ta ƙaddamar da farmaki da nufin kare manufofinta na samun 'yancin kan yankin arewacin ƙasar Mali, ko kuma a zauna a basu ƙwarya-ƙwaryen 'yancin cin gashin kai ƙarƙashin ƙasar Mali. Sai suka ƙaddamar da farmaki a wannan shekara, suka kama biranen Kidal, Gawo da Tumbuktu da kuma sauran birane da ke arewacin Mali, suka tunkari yankin tsakiya da ma neman kama birnin Bamako. Ƙungiyar 'yan tawayen ta Azbinawa da kuma ƙabilun Larabawa, wanda kamar ƙawance ne, ƙungiyoyi daban-daban suke da ƙawance, suka ƙaddamar da wannan farmakin. Ala dole sai da gwamnatin ƙasar Mali a lokacin ta nemi taimakon ƙasashen duniya domin dakatar da wannan farmaki. A wataƙila abin da yake sabo a lokacin shine yadda ita ƙungiyar 'yan tawayen ta Azbinawa da Larabawa da sauran ƙabilun yankin arewacin Mali suna gwagwarmayar su ce ta siyasa, an san manufofinsu, an sha zaunawa da su, akwai yarjejeniyoyi daban-daban. To amma ba su taɓa haɗa gwiwa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ba sai a lokacin suka haɗa gwiwa da ƙungiyar 'yan tawaye ta Ansaruddin da Mujawo, lokacin su aka sani a yankin ƙasar Mali, suka ƙaddamar da wannan farmaki da manufa ɗaya, kuma kowa ya ga abin da ya biyo. Ma'ana, kamar yadda suka ƙaddamar da farmaki a wannan karan, wannan Asabar 25 ga watan Afrilu, ƙarƙashin ƙungiyar da take da gwagwarmaya ta siyasa fiye da shekara 65 da kuma ƙungiyoyin da suke da'awar jihadi su haɗu wuri guda, ba bakon abu ne ƙasar Mali ba. An taɓa yi wannan, kusan kamar shine karo na biyu. Wataƙila ɗan bambancin na bana ɗin da kuma waɗanda suka gabace shine, kamar yadda muka faɗa, sun kai farmaki a Kidal da ake matsayi kallo a matsayin cibiyar 'yan tawaye na gwagwarmayar Azbinawa, da irin su Gawo da Sevare tsakiyar ƙasar, da Kati da Bamako. Kati kamar barikin soja ne wanda yake wajen birnin Bamako, fadar gwamnatin ƙasar, wanda a can ne hedikwatar ma gwamnati take. Kasan shugaban ƙasa mai ci, Assimi Goita, bai je ya tare a cikin fadar shugaban ƙasa ba kamar yadda wasu suke zato, ba can yake ba. Shi yana cikin barikin soja ne. Barikin sojan Kati shine sansanin da duk masu biyayya da kuma har waɗanda ma wataƙila suke adawa da gwamnatin can suka tattare. Duk wani kusa mai jin kansa a can yake. To kai farmaki akan wannan wurin, a ce an share tun sanyin safiyar ranar Asabar, a ci gaba da kai wannan farmaki, a ce wannan Lahadi ma an ci gaba da yi, abin yana ɗaurewa mutane kai. Sannan kuma hotunan bidiyon da aka nuna sun tabbatar da cewa 'yan tawayen nan da 'yan ta'addan da suka gayyato sun zo da gagarumin himma a wannan karan, saboda wasu bidiyon da ake nunawa a Kati, za ga jerin motoci ɗauke da manyan makamai da mutane wasu akan babura. Haka zalika a birnin Kidal, duk da cewa shi yana da nisa daga Bamako wajen sama da kilomita 1000 a arewa, amma dai a ce wai a Kati 'yan tawayen sun shiga wannan birni sun yi wannan, dole abin ya bada mamaki. Ko awa 2 suka yi suka fita aka fatattake su, sun yi nasara, balantana a ce sun share tsawon sama da sa'o'i 24 a wannan gari tun ana fafatawa da su hatta kai abin ma a yau ba mai ciya ga abin da ke faruwa. To an tabbatar ana cewa da shi ministan tsaro na ƙasar, wato Sadio Kamara, ya mutu sakamakon tun farmakin farko da aka kai Kati, inda gidansa yake, wanda baya da nisa da ofishin shugaban ƙasa, ko kuma in ce gidan shugaban ƙasa, aka bayyana cewa an yi amfani da abubuwa masu fashewa masu ƙarfi don kai farmaki akan gidansa. Kuma akwai bayanan da ke cewa a Mali din ma an taɓa amfani da makamai irin su drone, wato jiragen masu sarrafa kansu. Yan tawayen sun mallaki irin waɗannan, sun taɓa yin amfani da su. Ba mamaki a wannan karon ma da ire-iren su aka yi amfani, yayin da wasu ke cewa shugaban ƙasar ma shi Assimi Goita kamar an zare shi daga gidansa ne aka tafi da shi wani wuri mai tsaro fiye da inda yake, baya cikin gidan. Wato abun ya yi muni gaskiya. Kuma ko baya ga wannan ministan na tsaron da ake tabbatar da cewa ya rasa rayuwarsa, akwai wasu ministocin da ake cewa sun samu harbi ko kuma raunuka a jikinsu, da kuma wasu manyan jami'ai da kuma iyalansu. Dan shi ministan tsaro ana cewa hatta iyalansa, mata da 'ya'ya, dukkaninsu sun rasa rayukansu sakamakon farmakin da aka kai akan gidansa. To kasan Mali tana ɗaya daga cikin ƙasashe, idan ka tsara cikin waɗannan ƙasashen guda uku da ake ja in da su ta kaddama batun mulkin soja kaza kaza, Mali, Burkina Faso da Mali da Niger. A kusan Malin ma sun fi kowace ƙasa a sojance ba da bayanai akai-akai kan abin da ke faruwa. Za ka ga cewa ana sanarwa an kai farmaki a wuri kaza, ka shira cikin awa ɗaya za ka ga sanarwa daga shilkwata tsaro ta ƙasar. To a wannan karan ma an samu sanarwoyin, amma gaskiya ba kamar yadda aka saba gani ba. Misali, ranar Asabar har zuwa wajen ƙarfe 11 na safiya, bayan an faro farmaki tun wajen awa 5 baya, ba sanarwar farko. Kuma sanarwar tana cewa ne Wasu 'yan bindiga sun kai hari amma an murƙushe su, a daidai lokacin da kuma jama'a ke ci gaba da jin ƙarar harbe-harbe a cikin birane. Daga baya sanarwoyin da aka ci gaba da fitarwa, ana cewa wane ya mutu, wane ya bata, su wani sun tsere sun bar garin duka, za ga gwamnatin Malin ba kamar da ba, tana gaggawa mai da martani. A wannan karan sai aka rasa samun wannan martani akan lokaci, abin da ke ƙara haifar da fargaba da kuma nuna cewa akwai alamun lalle gwamnatin abubuwa da dama sun kubuce daga hannunta. Duk da cewa zancen da ake a yau akwai gwamnatin, akwai gidan talabijin na gwamnati yana magana, ana nuna wasu abubuwa da suka shafi gwamnati, amma akwai fargabar yiwuwar cewa lalle akwai rauni a ɓangaren gwamnati dangane da wannan lamari. Ita Kidal, wato ba za ka gane muhimmancin Kidal ba sai ka auna a shekarar 2012 da nake maka zance, lokacin da aka yi farmaki makamancin wannan. Kidal ita ce hedkwatar 'yan tawaye masu neman ɓallewa daga Mali. Suna da gwagwarmaya ta halas a takarda, kowa ya santa, ba su da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci. To amma sai suka wani abu da ake kira da suna ruwan kashe gobara, suka nemi gayyar duk wani wanda zai iya zuwa gayya, ko da aljani ne, ya zo ya taimaka musu a kwaci mulki daga gwamnatin Bamako. Abin da ya sa suka gayyaci ƙungiyoyin 'yan tawaye da na 'yan ta'adda da su Mujawo, su Ansaruddin, wasu ma daga tsallake irin su Algeria da Mauritania, suka shiga cikin wannan gwagwarmaya, suka zo aka kama rabin ƙasa kafin a datse su. To tun lokacin su 'yan tawayen, kar ka manta, sai su wa'annan ƙungiyoyin 'yan ta'addan suka ɗauki makamai, suka ce dole sai an yi abin da suke so, ma'ana sai an bi tsarin shari'ar musulunci a yankin. Alhali wannan ya yi hannun riga da gwagwarmayar Azbinawa, saboda gwagwarmayar Azbinawan Mali ba sabuwa ba ce. Tun independence, tun samun kai suke da tsarin su na gwagwarmaya. Amma wani yau ya zo ya ce sai an kafa shari'ar musulunci, suka ce ba su yarda ba. Aka kori dukkanin shugabannin ƙungiyoyin 'yan tawayen na Azbinawa a wannan rana, duk suka gudu, suka yi hijira, suka fake a birnin Bamako, a birnin Wagadugu na Burkina Faso, a lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Blaise Compaoré. Sai daga bisani da aka samu ɗaukin ƙasashen duniya, aka afkawa ƙungiyoyin 'yan ta'addar, aka sake ƙwace mulki daga hannunsu, aka mayarwa waɗannan ƙungiyoyin 'yan tawayen na Azbinawa, suka tare a birnin Kidal tsawon shekara 10, kafin tsakiyar watan Nuwamba 2023, kimanin shekaru 2 da suka gabata, gwamnatin Mali, dakarunta da taimakon sojojin ƙasar Rasha Wagner, suka afka, suka yi kukan kura, suka kwato wannan gari daga hannun 'yan tawayen na MLA na Azbinawa. To yau a ce 'yan tawayen sun kama wannan gari, har ma suna kirarin cewa sojan Rasha da ke cikin birnin, bayan an fatattaki na fatattaka har da sojojin Mali, sun tilasta wa sojan Rasha cewa a zauna a yi sulhu. Eh, a cewar su ba, sojan Rasha sun amince za su janye daga birnin Kidal domin baiwa 'yan tawayen damar ci gaba da riƙe wannan birni. Wannan idan ta tabbata, ba ƙaramar galaba ba ce ga gwagwarmayar 'yan tawaye ta FLA, Azbinawa kenan, da Laraba da sauran kabilu. Sannan kuma mummunan koma baya ne ga ƙasar Mali, fuskoki guda biyu: koma baya ƙoƙarin da suka yi na kwato wannan yanki da kuma haɗewar Mali ta kasance tsintsiya ɗaya ko kuma dunkulalliyar ƙasa. Na biyu, koma baya na alaƙar Rasha da Bamako da gwamnatin Mali. Idan har Rasha za ta yi wannan yarjejeniya da 'yan tawaye Azbinawa cewa ta ba su birnin Kidal don a ba su damar janyewa daga garin salin alin ba tare da taɓa su, to wannan gaskiya kamar yaudara ce tsakanin Rasha da kuma Mali, saboda babu a san makomar abin zai biyo kenan, hatta ma alaƙar gaba ɗayanta tana iya rugushewa. Sannan kuma darasi ne idan haka ya tabbata ga sauran ƙasashen da suke da wannan alaƙa da Rasha suke yi kansu. A lokacin da muke magana nan da kai, ba wata sanarwa daga ɓangaren Rasha, kuma daga birnin Bamako ma ba wata sanarwa game da wannan yarjejeniyar da ake cewa kulla tsakanin Rasha da 'yan tawayen arewacin Mali domin baiwa dakarun Rasha Wagner ko kuma Africa Corps damar ficewa daga yankin. Babu sanarwa. Amma shiru din da kuma lokacin da aka ɗauka da fitar da wannan sanarwa daga ɓangaren 'yan tawaye ba tare da wani ya ce uffan ba cikin wa'ancan ɓangarorin biyu, ko Moscow ko Bamako, na ƙara tabbatar da cewa akwai alamar ƙanshin gaskiya a wannan lamari. Saboda kar ka manta, dakarun Rasha sun taɓa fuskantar mummunan koma baya a wannan yanki na Kidal kafin su yi nasarar ƙwace birnin. An ruwaito lokacin an kashe akalla dakarun Wagner fiye da 60 a rana ɗaya, saboda a lokacin an manya amfani ta da drone, har ake zargin cewa Ukraine ta taimaka aka yaƙin, wasu na cewa Algeria. Akwai tsohon tarihi mara kyau tsakanin ɓangarorin biyu. Idan yau Rasha ta yi wannan yarjejeniya domin ta samu damar ficewar dakarunta daga Kidal, ba mamaki idan hakan ta faru. Mamakin yana can ne ga ɓangaren a ce Rasha ta juya Bamako baya.
Jama'a, kun ji irin hanyoyin da 'yan ta'adda suke bi da irin dabarbarun da suke ko da wani lokaci idan za su je su kai wannan hare-hare a waɗannan ƙasashe, musamman Mali, Nijar da sauran ƙasashe maƙota, wanda kuma haka suke bi ko da wani lokaci domin su je su zalunci al'umma. To amma yanzu wannan asirinsu ne ya fara tonuwa, kuma inda Allah ya ba da sa'a aka kashe su da dama, sannan kuma aka kama wasu da dama. Kuma ni na tabbatar yanzu wannan ƙoƙari da sojoji suka yi na ƙasar Mali, to in Allah ya so ya yarda zai rage ma 'yan ta'adda ƙarfin gwiwa da dama waɗanda suke yawan kawo hare-hare, tunda sun ga dai yanzu sun kawo harin nan ba su samu nasara ba, sannan kuma an fatattake su fiye da yadda ba su taɓa tunani ba. Don Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.